Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin namu, wato Kwalliyar Zamani, wanda ke zuwa muku a kowane mako a duk ranar Litinin daga nan tashar Tozali TV idan ku a ko'ina, tare da ni wanda zan kasance da ku a cikin shirin, Amriya Idris Badaru. Kafin mu tsunduma gadan-gadan cikin shirin namu, za ku ɗan saurare mu, za mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo, shirin namu zai ɗaura. Barkanmu da dawowa. Idan yanzu kuke tare da mu, kar ku manta kuna kallon mu daga nan tashar Tozali TV idan ku a ko'ina, tare da ni mai gabatarwa Amriya Idris Badaru a cikin shirin namu na Kwalliyar Zamani. Kamar yadda kuka sani, shirin Kwalliyar Zamani shiri ne wanda ke kawo muku ababe daban-daban, kama daga kwalliya, ado, gyaran jiki da dai sauransu, kai har da yadda za ku rinƙa saka sutura, duk za mu koyar da ku a cikin wannan shiri wanda muke gabatarwa. Inda a yau maudu'in da za mu kawo muku shine gyaran jiki, wato skin care. Kamar yadda kuka sani, gyaran jiki abu ne mai matuƙar muhimmanci ga rayuwar ɗan adam, musamman ga 'ya'ya mata. Saboda idan ba kya gyara jikinki, jikinki zai kasance wani iri. Yana gyaran jiki ma musamman yana ga kyau ga lafiya, kai ba ma ga ma a ce a menene ba, ko a addinance gyaran jiki na da matuƙar muhimmanci. Saboda haka idan ba kya gyara jikinki, jikinki zai kasance yana shi gaye wani iri, zai kasance zaki ga kina samun rashes, reaction na skin da dai sauransu. Jikinki ba zai kasance cikin lafiya ba. Fata tana buƙatar kulawa na musamman, saboda idan ba kya gyara fatanki, fatanki ba zai taɓa abin nan ba, ba zai ganu ba, ko ya zan yi Hausa, ba zai ganu ba gaskiya. So don Allah mata, a tashi tsaye a rinƙa gyaran jiki, a tashi tsaye a rinƙa gyaran jiki. Shi yasa za ki ga mazajen ku a gidaje, za ku ga suna ce a'a, na farko baki gaza komai ba, kyau kina da shi, diri Allah ya baki, ba abin da kika nema kika rasa, amma sai ki ji mijinki zan ƙara aure. Me dalilin? Rashin gyaran jiki. Sai ki ga wanda ma zai ɗauko ba ta kai ki ba, babu abin da ta kai ki da shi. Amma menene? Rashin kula da jiki, ko in ce rashin gyara. Mata, gyara abu ne mai matuƙar muhimmanci ga rayuwanku. Don Allah a daure a rinƙa gyaran jiki. Kamar yadda na gaya muku, yau za mu yi magana ne musamman a ɓangaren gyaran jiki, wato skin care, gyaran fata kenan. Kowace mace, kamar yadda kuka sani, tana da kalan halittar da Allah ya mata, ko in ce baiwa na jiki. Muna da fara kamar ni, akwai man da ya kamata in yi amfani da shi, da sauran ma wanda suke da jiki irin nawa, akwai baƙa, akwai wankan tarwaɗa, kai da sauransu ma dai ba sai na lissafa ba. So kowacce haka zalika tana da mai da ya kamata tana amfani da shi. Kar ki zo kina fara ki ɗauki man baƙa ki amfani da shi, kina baƙa kuma bai kamata ki yi amfani da man fara ba. Idan ma kina baƙan ne kina buƙata ki yi kyau, jikinki yayi glowing, akwai mai na baƙaƙe da zaki yi amfani da shi, wato brightening cream. Mai ne da ke fito da haske fata, yana gyaran jiki, yana gyara fatan ki, za ta kasance cikin sheƙi da walƙiya. Ba sai kin yi bleaching ko lallai sai kin yi fara ba, a'a, shi ainihin kalan naki ne zai fito miki da shi. Idan kuma ke fara ce, akwai lightening cream, wato man da ke fito da haske, yana fito da hasken ki kaɗan kaɗan, ba na bleaching ba, kuma sinadaran da aka yi amfani da su wajen haɗin ba su da illa ga jiki. Zai sa jikinki yi sheƙi, yayi walƙiya, sannan zai fito miki da ainihin hasken ki, ba na bleaching ba ne. Sannan ina so ku fahimta wani bambanci tsakanin skin care, ko in ce man skin care, da bleaching. Wasu domin suna samun akasi akan haka. Man skin care mai ne da ke gyaran jiki, ba sinadaran da aka yi amfani da su wajen haɗin mayukan ba su da illa ga jikin mutum kuma ba sa cutarwa. Wanda kuma man bleaching mai ne da aka yi amfani da sinadarai masu ƙarfi wanda yana da matuƙar illa ga jikin mutane. So shi yasa zaka ga wasu idan sun yi amfani da shi, zaka ga jiki ya ƙone, ya yi wani iri, nan baƙi, nan ja. Saboda an kin lura, sinadaran da aka yi amfani da shi ya fi ƙarfin jikinki, saboda muna da sensitive skin. Akwai skin ɗin da abu kaɗan idan kin yi amfani da shi sai ya yi reacting a jikinki, saboda yana da is very sensitive, yana da ɗaukan abu da sauri. Akwai kuma wanda sai ta daɗe ma tana shafa abu, sai kiga bai ma yi reacting ba, saboda jikinta yana da ƙarfi, baya saurin ɗaukan abu. So kowa da irin baiwan da Allah ya yi mishi.
So kar ki zo ga yanayin jikinki ki zo kina amfani da abin da a'a kin san zai cutar da ke ko wani abu. Ya kamata mu gyara akan haka mata. Dangane da mayukan da ya kamata mu shafawa musamman ga wannan lokaci da muke ciki na sanyi, akwai man kaɗe, wato shea butter. Yana da kyau ki amfani da shi don akwai masu kyau, akwai marasa kyau shi ma. Don Allah ku nemi shea butter mai kyau, yana gyaran jiki. Shea butter na da matuƙar kyau ga jiki, fashewan jiki da dai fasau menene duk yana gyara su gaskiya, kuma yana sa jiki ta yi laushi. Dangane da yara su ma ban basu a baya ba. Yaranmu akwai man da ya kamata mu yi musu amfani da shi, wato baby oil. Akwai baby oil kala daban-daban da za a yi amfani da shi na yara. Idan yaron ki fari ne, akwai mai na ɓangaren fari da zaki amfani ma yaron ki. In baki ne shi ma akwai ɓangare nasu daban-daban na yara kala-kala wanda ba sa cutarwa, gyaran jiki suke kuma za su sa yaron ki yayi kyau. Tsofaffi su ma ban basu a baya ba. Akwai anti-aging cream, wato man tsofaffi kenan, yana fito da tsufa. Idan kin tsufa zaki ga jiki ya tattakure, ya yi wani iri na tsofaffi. Yana gyaran jiki. Instead of jikin nan naki ya tattakure, sai ki ga ya sa jikinki ya yi laushi, ya fito, shi ma kin yi sheƙi. So mata, don girman Allah mu tashi tsaye don ganin mun gyara jikinmu. Kar mu zauna mu ce a'a, ni ba zan gyara ba, a bleaching ne, a menene. Ina, ba lallai sai kin yi bleaching ba, ki gyara jikinki. Ko shea butter nan ma in kin yi amfani da shi, shi ma yana da kyau, ba sai kin yi amfani da cream ba. In ma baki son cream ne, shea butter ma ya wadatar da ita ma tana da kyau. In kin samu mai kyau zai wadatar ki yi amfani da shi, kuma zai gyara miki jikinki yadda ya kamata. To masu kallon mu, kar in cika ku da surutu. Akwai wani bincike da muka yi mai mahimmanci dangane da gyaran fata wanda za mu je mu yi sauraro game da gani. Idan mun dawo za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Da fatan ba za ku yi nisa da akwatin talabijin naku ba, domin muna ji da ku, muna so ku kasance 'yan kwalisa kamar yadda muke kawo muku shirin kwalliyar zamani.
Yadda ake gyaran jiki: ana samar da kayayyaki ne cikin tsafta da bincike, kuma sai an tabbatar da fara gano buƙatar fata, sannan a samu sinadarai masu inganci kamar herbal da organic ingredient masu laushi ga fata irin su botanical extract, vitamins da natural oils, kuma a tabbatar da cewa dukkan kayayyakin da za a yi amfani da su ba su ƙunshi sinadarai masu tsanani ba waɗanda ka iya haifar da illa ga fata, domin ya kamata a yi bincike a kuma tabbatar da sun dace da kowace irin fata cikin aminci kafin fara amfani da kowane irin kayan gyaran jiki. Kun san kowa yana da irin fatarsa, ba product ɗaya ya dace kowa ya yi amfani da shi ba. Sai dai abinda masu kallo da sauraro ya kamata su gane a nan shine kowane mutum yana da tasa kalar fatar kuma sun bambanta. Saboda haka akwai dry, oil combination da sensitive. Don haka akwai buƙatar samun shawarwari da suka dace da buƙatar kowane mutum. Ba product ɗaya ake samarwa ga kowa ba. Da farko dai yana da kyau ana kallon matsalar fata da kuma nau'in fata kafin sanin abubuwan gyaran fata masu inganci da za su yi daidai da sinadari na jiki waɗanda ba su taɓa lafiyar fata ba. Muhimmin abubuwan gyaran fata musamman ga mata. Skincare kulawa ce ga lafiyar fata, yana kare ta daga bushewa, datti, hasken rana da saurin tsufa. Ga mata musamman, fata tana buƙatar kulawa don kasancewa mai tsafta, laushi, sheƙi da kuma lafiya. Saboda haka muke samar da product masu moisturizing, repairing da nourishing domin kiyaye lafiyar fata da yanayinta. Wasu mutane na ɗauka skincare bleaching ne, wanda kuma ba haka bane. Shi dai bleaching yana rage launin fata ne da sinadarai masu illa. Skincare kuwa kulawa ce domin fata ta zama mai lafiya, laushi da kuma ƙyalli ko sheƙi. A don haka sinadaran gyaran fata suna taimakawa wajen gyaran fata, rage duhun ɓangarori da dama a fata, a daidaita kalar fata da rage duhun ɓangarori da dama a fata, da daidaita kalar fata, kuma fitar da asalin fatan mutum. Saboda haka baya canza ko sauya launin fata gaba ɗaya, kuma babu wasu sinadarai masu illa da zai haifar ga fata. Wasu na ganin gyaran fata na da illa ga lafiyar jiki ko fata. A daidai wannan lokaci, product marasa inganci na iya haifar da illa, amma ya kamata a yi amfani da irin waɗannan sinadarai kamar safe herbal and organic ingredient, domin kuwa suna da aminci da inganci, amma fa idan an yi amfani da su yadda ya dace.
Masu extremely sensitive skin na iya samun mild reaction, shi yasa ake so mutum ya nemi shawarwari tare da yin gwaji akan nau'ikan fatarka kafin ka fara amfani da kowane irin sinadari na gyaran fata ko jiki. Sau da yawa ana son mutum ya nemi mayuka irin moisturizing cream, wato man shafawa mai danshi, yana ƙara danshi, yana hana bushewa, yana sa fata ta yi laushi, ya dace da dry skin ko fata mai bushewa saboda yanayi, kuma ana amfani da shi kullum. Na biyu, muna da brightening cream, man shafawa da ke ƙara haske wanda ba na cutarwa ba, yana daidaita ƙyallin fata ko haskenta, kuma yana rage duhun wurare kamar dark knuckles, inner thigh, sunburn, dark spot. Hakan ba bleaching bane, sannan kuma yana fitar da ainihin kyawun fata. Na uku, muna da lightening cream, haske a hankali, yana rage pigmentation, yana cire dead skin, wato fatar da ta mutu, yana sa fata ta zama fresh, yana amfani da herbal actives kamar turmeric, kojic da fruit extract. Ba zai canza launin fata sosai ba. Hasken fata zai kasance mai ban sha'awa, sheƙi da kuma laushi. Na huɗu, sai kuma a samu sinadarai kamar su anti-aging cream, wato sinadaran da ke hana fata tsufa, yana kare fata daga wrinkles, fine lines, sagging da dullness. Yana ɗauke da vitamins, peptides da antioxidants wanda ke sa fata ta kasance yarinya and firm. Na biyar, muna da body cream ko lotion, cream na jiki, amma ana amfani da shi bayan wanka domin moisturizing, brightening, repairing, ya danganta da irin nau'ikan da aka zaɓa.
Kai masu kallon mu, ku so ku ga yadda na ji daɗin wannan abin da na gani kuma na saurara dangane da binciken nan da muka yi. Da fatan kuma kun ji daɗin kallon wannan maudu'in da muka zo muku da shi. Ba wannan ba, kar na san yawancin maza da suke kallo na gida za su ce, "A'a, wannan tana ta magana akan mata, mata, mata." A'a, dan Allah kar ku manta, kuma ban baku a baya ba, domin namiji ma shi ma sai da ado. Maza kuma na musamman akwai maza, akwai mayukan kuma da ya kamata ku shafa, duk yana nan, yanayin jikinka, yanayin man da za ka yi amfani da shi, shi ma ba mu bakku a baya ba. Ba kaɗai maza ne ma, ko in ce mata ne za su yi amfani da wannan mayukan ba, maza ma na iya amfani da shi. Dangane ya danganci yanayin kalan jikinka, kalan man da za ka yi amfani da shi. Sannan kuma ina so in yi muku wani tunatarwa dangane da man da za ku shafa. Ya danganta daga yanayin wurin da kake aiki. Akwai wanda ko da yaushe yana aiki ne, yana zaune a cikin ofishin shi, wanda yana cikin AC ne, a ba shi da matsala da rana ko wani abu. Akwai man da ya kamata ka shafa shi ne, wato na brightening. Za ka yi amfani da shi, sheƙi zai rinka sa ka, yana fito da hasken ka, musamman ma da kake zaune cikin AC nan. Kaga kai zaka ji daɗin man nan. Akwai kuma wanda suna aiki ne a kasuwa, zaka ga suna yawan shiga rana. So idan kana yawan shiga rana, akwai man da ya kamata ka yi amfani da shi. Muna da sunburn oil. Wannan yana hana sunburn ne rana. Idan ka shiga rana zaka shafa shi, yana haɗa baki, domin kana amfani da mai kana shiga rana, zaka ga yana sa maka baki reaction. Instead of ka yi haske, sai ka rinka yin baki. To wannan sai sa muka kawo, aka kawo muku sunburn oil, wato cream, ko zan ce akwai cream din shi, akwai oil. Za ku yi amfani da shi kuna shafawa, saboda rana ba za ta rinka muku illa ba. Kai ko ta yi illa ma ba zai nuna ba, saboda wannan oil din da kuke amfani da shi na sunburn. Dangane da kuma yanayin lokacin da muke ciki na ƙura, ko in ce sanyi, akwai man da ya kamata ku yi amfani da shi. Za ki ga idan wani yana yawan shiga ƙura, yana fita, yana bin rana da dai sauransu. So idan yangan za ki shiga ƙura, bai kamata ki shafa shea butter ba gaskiya, because shea butter idan kin shafa shi, kin san mai ne wanda yana kama jiki. So idan kin shafa, ƙura in ya kama ki, sai ki ga jiki ya yi biɗi-biɗi, ya yi wani iri, yana kama jiki. Ko kafanki ne, in kin shafa shi, za ki ga ƙura in ya kama kafanki zai zauna ne akan kafan ya tara datti, saboda mai ne wanda yake kama jiki, kun san yanayin shi. Amma cream ɗin nan da kin shafa, duk wani abin da zai sa miki ba abin da zai kama, saboda ba abin nan bane, man baya komai a jiki. So dan Allah a lura da man da ya kamata. Kuma na san wannan bidiyo da kuka kalla kuka kuma saurara, na san kowace yanzu ya kamata a ce ta san yanayin man da za ta yi amfani da shi da kuma kalan man da za ta yi amfani da shi wanda ya dace da jikinta. Da fatan kun kalla kuma wannan bidiyon kun ilmantu da shi.
Sannan bugu da ƙari, na san yawanci mutane da yawa zaka ga wani yana so ya amfani da mai, ko kuwa wani da ya ji wannan ya ce, "A ka gwada wannan man, ai yana da kyau, ni ma shi nake amfani da shi." Duk ba wannan ba. Kowa da yanayin jikin, kamar yadda na faɗi a baya, kowa da yanayin jikin shi kuma kowa da yanayin halittar fatar shi. Kaka ga wannan yayi amfani da mai kaza, a'a ya anshe shi, kai ma ka ce ni ma bari in gwada in yi amfani da shi, ba shi bane. Yanayin fatar shi daban, yanayin fatar ka daban. So ko da a ce ma za ka je kasuwa, a bari in je in siya man, sai ka fara tuntuɓar mai shagon, ga yanayin fata na ko ga yanayin jikina, wani kalan mai ne ya kamata in yi amfani da shi wanda zai yi daidai da kuma aikina. Kalan aikin da nake zaka ga ina yawan shiga rana, so wani kalan mai ya kamata in yi amfani da shi tunda ina yawan shiga rana? Kin ga bai kamata ka yi amfani da shea butter ba. Ko da yake eh, za ka yi amfani da shea butter in kana shiga rana, bai da wani illa, babu wani matsala. Amma idan kana shiga ƙura, shea butter bai kamata ka yi amfani da shi ba, saboda kwaso datti, duk sanda datti ka kwaso ya zo jikinka, zai zauna ne a jikinka. Saboda shea butter ka san yana kama jiki, don haka ƙuran da ka kwaso daga jikinka zai zauna ne, ba zai fita ba. Sannan kuma ina so ku san cewa ba wai don kuna zama a gida ɗaya ko in ce a'a kun ga ciki ɗaya kuka fito, a'a miji ne da matan shi da yaran shi, a'a bari mu yi rinƙa siya sabulu iri ɗaya muna amfani da shi gaba ɗayan mu, a'a wannan bai dace ba. Kai yanayin fatan da Allah ya maka daban, haka zalika ita ma halittar fatar ta daban, haka zalika yaran ma halittar fatan su daban. Kar ku manta, ba wai zan yi ta magana, kar ku ga ina ta magana akan mayuka mayuka mayuka, a'a akwai sabulu shi ma da ya kamata a yi amfani da shi wanda ya dace da skin ko kuma in ce fatan kowa. Yara kar ku manta akwai baby soap na yara, wato sabulu na yara kenan da za a yi amfani da shi suna wanka da shi. Kuma baby soap ɗin ma na yara akwai kalar fata daban-daban. Idan baƙi ne yaranka, akwai kalar sabulun da zaka siya mishi na baƙaƙe. Idan fara ce ko fari ne, akwai kalar sabulun da zaka yi amfani da shi. Haka zalika kai ma mijin, idan ga yanayin jikinka ko in ce yanayin fatarka, akwai sabulun da ya kamata ka yi amfani da shi domin ya gyara maka fata ya kuma fito da hasken fatanka. Haka zalika idan mace ce ko matarka, ita ma akwai sabulun da ya kamata ta yi amfani da shi, walau fara ce, baƙa ce, wankan tarwaɗa ce, akwai sabulun da ya kamata ta yi amfani da shi da ya dace da fatarta. Kar ku manta kuma ba wai na tsaya akan wannan ba, dududu wurin wanka zaka ga wasu suna sharing soso, sabulu, a'a. Muna magana ne akan gyaran jiki, wato skin care, wanda ya ƙunsa komai da komai. Dan Allah a rinƙa la'akari da sharing soso ko in ce amfani da soson juna ko sabulun juna, saboda zaka ga wani yana ɗauke da cuta a skin ɗin shi, maybe rashes, eczemas da dai sauransu. Sanadiyyan amfani da soson shi ko sabulun shi, sai ka ga ka ɗauki wannan cutan wanda bai dace ba. Shi yasa kowa ya kamata a ce ba wai ku yi la'akari a'a jini ɗaya muka fito, gida ɗaya muka fito, a'a ba wannan ba. Kowa da yanayin fatan shi. Zaka ga wannan ƙila yana da wani cuta a skin ɗin shi ko rashes ko eczemas. In kana amfani da soson shi ko sabulu, zaka iya ɗaukan wannan cutan, ana ɗauka. So kaga bai dace ba kenan ko? Dan Allah a kiyaye, 'yan uwana maza da mata. A kiyaye, kowa ya san abin da ya kamata ya amfani da shi da abin da bai kamata ya amfani da shi ba. Mu kiyaye wannan abin saboda fata tana da matuƙar muhimmanci a jikin ɗan adam. Fata abu ne mai matuƙar muhimmanci, kuma a kula don ganin an gyara shi abu ne mai muhimmanci. Da Allah mu gyara, mu san abin da za mu yi amfani da shi domin kiyaye lafiyar fatanmu. To masu kallon mu da sauraron mu, kar fa ku manta a baya mun yi bincike akan mayukan da ya kamata mu yi amfani da shi, wanda na san kun yi sauraro kuma kun gani irin mayukan da ya kamata mu yi amfani da shi. To wanda a yanzu za mu yi magana ne akan sabulayya, wanda shi ma za mu mun ɗan tsagaita bincike akan shi, kuma za mu kawo muku sabulayyan da ya kamata kowane mutum ya yi amfani da shi. Kamar yadda na faɗi muku, kowane mutum yana da yanayin fatan shi. So za mu kawo muku yanayin kala-kala sabulayya daban-daban wanda kowane mutum ya kamata ya amfani da shi daidai da fatan shi. Da fatan za ku yi sauraro lafiya don gani da sauraron wani irin sabulayya za mu kawo muku.
Kamar yadda na ce, kowane mutum yana da kalan fatansa, kuma ya kamata ya san kalan sabulun da ya kamata ya amfani da shi. Na ɗaya, muna da farar fata mai mai, wato oil skin. Sabulu mai ɗauke da salicylic acid, sabulu mai charcoal, activated charcoal, foam cleanser, yana rage yawan mai, yana buɗe pores, yana hana ƙuraje. Sabulayen da ya kamata mai fata mai mai ya kamata ya amfani da shi, wato oil skin kenan. Na biyu, muna da fata busasshiya, wato dry skin. Sabulu mai ɗauke da glycerin, creamy cleanser, sabulu mai shea butter ko aloe vera, yana moisturizing, baya busar da fata. Sabulayyan da masu busasshiyar fata ya kamata su yi amfani da shi kenan, wato dry skin. Na uku, muna da fata tsakani, wato combination skin. Sabulu mai laushi, gentle cleanser, gel cleanser, yana daidaita fatar T-zone, ƙoshin kai, hanci da kuma sauran wuraren da ke bushewa. Sabulu, wato mutum mai abin ga combination skin, sabulayen da ya kamata ya amfani da shi kenan. Fatar da ke da matsalar ƙuraje, wato acne prone skin, ya kamata ya amfani da salicylic acid cleanser, benzoyl peroxide wash, tea tree oil soap, yana rage kumburi da bacteria masu haifar da pimples. Sabulayen da mai kurajen fuska ya kamata ya amfani da su kenan. Na huɗu, muna da fatar sensitive, wato skin sensitive skin kenan. Fatar da take ɗaukan abu, ko mun kankantan abu, tana saurin reacting. Wato sabulun da ya kamata su yi amfani da shi, akwai sabulu mara kamshi, fragrance free, hypoallergenic cleanser, sabulu mai aloe vera ko oatmeal, baya jawo ƙaiƙayi ko ja. Na shida, muna da fatar tsohuwa, wato age skin. Akwai anti-aging soap, za ku gansu su ma yana nan, wanda ya kamata ku yi amfani da shi, tsofaffi kenan. Sabulu mai antioxidant, vitamin C, green tea, sabulu mai hyaluronic acid, yana inganta laushi da elasticity, wato sabulayen da wanda masu tsofaffi ya kamata su yi amfani da shi kenan. Duk za ku gani yana nan a bidiyo, sabulayen na turo, sabulayen wanda ya kamata a yi amfani da su. To jama'a, barkamu da dawowa, da fatan kun gani game da sauraron sabulayyan da muka kawo muku. Na tabbata kun ƙara sanin wani irin sabulayya ya kamata ku yi amfani da shi. Ina fatan kuma za ku ɗauka wannan shawaran, ko in ce wannan abin da na kawo muku, kuma ku yi amfani da shi don ganin kun ɗauki matakin da ya dace a kan fatar ku. Wato ku yi amfani da sabulayen da ya dace kenan don ganin fatan ku ta kasance cikin ƙoshin lafiya da sheƙi. Dangane da bincike da muka yi na sabulayen da ya kamata mutum ya yi amfani da shi, ba wannan ba kuma, kar ku ji ina magana akan sabulun da mutum ya kamata ya amfani da shi. Yawanci da dama zaka ga wani ya amfani da sabulun wani, wanda zaka ga sabulun a'a ya yi mishi ƙarfi, ko in ce ba irin ta fatar shi ba ne, ko zaka ga sabulun ya yi ƙarfi wanda zai mishi reacting, zaka zai jawo mishi ƙuraje, pimples, rashes ko eczemas haka. To kowane sabulu da irin fatan da ya kamata amfani da shi, saboda Allah a kiyaye wannan pimples. Abin da ke janyo pimples, sharing mai, ko in ce sabulu ko soso, shi ma yana kawo eczemas ko rashes, wanda zaka ga yana da matuƙar, zaka ga yana ɓata skin, wanda bai dace ba ma kaga ka gan shi a skin ɗin mutum. Sai ka gan shi wasu pimples ɗin, zaka gan su ga su nan ruwa, sun ɓata jiki, sun yi manya-manya, wanda bai dace ba a skin. So da Allah mu kiyaye amfani da sabulu ko mai wani wanda ba namu ba. Kaka ga wannan ya amfani da shi, a'a. Fata, ina ƙara jaddada muku, kowa da yanayin halittar da Allah ya mishi na fata. Wani nashi yana da ƙarfi, yana iya ɗaukan kowane abu. Wani nashi ba shi da ƙarfi, abu kaɗan in ya amfani da shi zaka ga ya ɓata mishi. So da Allah a kiyaye wurin wannan. Yanzu za mu je mu ganin abubuwan da yake janyo fata, ko in ce yake janyo eczemas ko rashes ko pimples a fata. Da fatan za ku yi sauraro lafiya don ganin shin wani abubuwa ne ke kawo wannan rashes ɗin ko pimples a jikin mutum.
Cututtukan da ke kama fata sun haɗa da ƙuraje, acne, yana fitowa saboda toshewar pores da mai, oil da ƙazanta, yawanci a fuska, baya, ƙirji, nau'ika whitehead, blackhead, pimples. Na biyu, muna da eczemas. Fata na bushewa, tana yin ƙaiƙayi sosai, wani lokaci Tana yin ja da gwasfa, yana yawan kama yara, amma manya ma suna iya samu. Akwai misalan su, za ku gani yanayin eczema ɗin ma kala-kala ne, sun kashi kashi daban-daban, su ma duk za ku gan su, mun kawo muku su a bisa binciken da muka yi. Na uku kuma mai akwai pimples. Wai shin menene pimples ɗin nan? Pimples kuraje ne da ke fitowa a fata idan fuska na da rami na fatar jiki, akwai rami na fatar jiki ya toshe da mai, oil, matattun ƙwayoyin fata, ƙwayoyin cuta, bacteria. Yana faruwa musamman a fuska, ƙirji, baya da ƙafafu. Na huɗu muna da ƙurajen allergic. Za ki ga idan sun shafa abu wanda ya fi ƙarfin jikinsu ko fatar su, sai ka ga yayi reacting skin ɗinka. Kan baya na kamar ja masu motsi, yana yawan ƙaiƙayi sosai, ana samu daga abinci, magani ko sanyi, har da zafi ma yana kawo wannan allergic rashes ɗin, wato ƙurajen abin nan suna faruwa haka.
To masu kallon mu, barkamu da dawowa, da fatan kun kallo game da sauraron abubuwan da muka tattauna, ko in ce muka yi muku bincike akan yadda za mu kula da fatan mu da kuma mayukan da ya kamata mu yi amfani da shi ko kuma sabulayya, da kuma illolin da yake haifarwa idan aka samu akasin haka ko rashin amfani da abin da bai dace ba wanda ya fi ƙarfin fatan ka, ko in ce ya maka ƙarfi a fata. Na farko mun ce yana kawo eczema, pimples, rashes da dai sauransu, wanda shine dalilin da ya sa muka kawo muku, muka yi muku bincike, sannan muka kawo muku misalan abubuwan da yake haifarwa ga fata, tare da fatan ni da ku da kai duka za mu gyara kuma mu san abubuwan da ya kamata mu yi amfani da shi wanda ba zai cutar da fatanmu ba ko ba zai janyo wani illa ga lafiyar jikinmu ba. To masu kallo da sauraron mu, godiya ta musamman a gare ku yadda kuka yi jimurin kasancewa tare da mu tun daga farkon shirin har kawo zuwa yanzu. Sannan kuma ba zan manta da wanda ya taimaka min muka na kawo muku wannan shirin ba, wato Abubakar Usaini Kidandan. Sai kuma ni da na gabatar da shirin, Amriya Idris Badaru, nake cewa ku saurare mu a wani mako domin jin shin da wani maudu'i zan zo muku, ko da wani bako za mu iya kasancewa da shi, ko kuma wani maudu'i za mu kawo muku. Kun san shirin Kwalliyar Zamani yana da ɓangarori daban-daban. Da haka nake cewa mahuta lafiya.